Abokina, a matsayinka da ɗa namiji da Allah Ubangiji ya ƙadarta maka zama da mace, ya zama dole ka san ma wace ce macen. Ya zama dole ka san meye tunanin mace akan ɗa namiji. Ya zama dole ka san cewa me mace take so a tattare da ɗa namiji. Ka san ma wace ce macen. Kafin na ce komai, ku daure ku saurari wannan bidiyon.
Da in zauna a talauci in yi kuka, I rather stay in a mansion and laugh.
Bari in baki ɗaya. Aka ce than to cry in water is better I cry inside GLK.
like Yes.
Yana like kana aka ce wa.
Let me have my own private jet than to have a bicycle. So in ka lura, mu mata, ba zan cire kaina ba, ba zan cire ta ba. Muna da son abin duniya. Kowa ya samu wuri zai taka rawa.
A taƙaice abokina, waɗannan su ne misalin exactly matan da ake faɗa. Waɗannan shine misalin halin mata. Don haka waɗannan su waɗanda wayewarsu ta kai wani matsayi ne da suke ganin cewa ba su kai su ɓoye abin a ransu ba, ya kai su bayyana shi a duniya kowa ma ya sani. So ko su bayyana ko kar su bayyana, haka yake a zukatan kowace 'ya mace da ka sani. Duk wata 'ya mace da kake ganin kana tare da ita, tana zaune da kai ne sakamakon bata samu wanda ya fi ka ba. Idan ta samu wanda ya fi ka, wallahi ta barka ta je ta bi shi, ba wani abu ne ba a gurinta. Ko ka fuskanci me nake faɗa ma? Idan Allah Ubangiji ya taimaka ya tsare maka taka, to ka gode wa Allah, Allah Ubangiji ne ya taimaka maka. Amma ka daina tunanin cewa wai taka ta daban ce. Duk yanda ta kai ta daban, ba ta kai matar Annabi Yunus ba, wanda yake goya ta a bayansa yana ɗauko kifi a teku, yana ɗaga shi sama shi rana ta gasa shi, sannan ya ɗauka ya bata ta ci. Amma daga ƙarshe ta ce me ya taɓa yi mata. So don haka kai ma kada ka sake sakin layi akan mace kana tunanin cewa wai taka ta fita kowa ko kuma ba za ta iya ma irin wannan akuyancin ba. Wallahi ganganci ne kake yi. Ya zamo cewa da kowane lokaci a ranka ka so ta normal, amma da kowane lokaci a ranka kake jin cewa za ta iya bijire maka. Don haka idan ta bijire maka din, ba za ka zo ka faɗa wani hali ba. Saboda so da dama mutane abin da yasa suke yin wani abu, za ga cewa idan mata sun basu sun zo suna bayyana wannan ɗinsu yana bayyana, emotion ɗinsu yana bayyana, shine ba su san suwaye ma matan ba, ba su san suwa suke tare da su ba. So don haka kamar yadda kake ji a ranka cewa ɗan da ka haifa zai iya rasuwa wata ran idan kwanansa ya ƙare, mahaifinka zai iya rasuwa wata ran. So haka zalika duk lokacin da matar da kake tare da ita ko kuma budurwar da kake tare da ita, to kake ji a ranka cewa za ta iya barinka a kowane lokaci. So that idan ta barka din ba zai zama ya affecting ɗinka ba. Ko ka gane me nake nufi? Saboda so da dama wasu ba sa irin ɗaukan wani abun da muhimmanci, sai ya faru akan su sannan suke tunanin hakan. No matter how, duk wani abu da kai mata, bijirewa ba wani abu ne a gurinta. Kai ne kake ganin cewa ai wani abu ne kai mata wanda ba za ta iya barinka ba. Wallahi za ta iya barinka. Saboda they are not grateful like us. Ba wai kamar suna da godiya ba ne kamar mu. A'a, su suna zama ne a gunda yafi a gunda yake ƙarshen makura, ba su samu wanda ya fi shi ba. So da haka in dai ya mace ce kana tare da ita, idan ta samu wanda ya fi ka, za ta barka ta bi shi. Ko yaushe ne ma nake ga, shekaran jiya ne nake ga wani wannan ɗan ƙaramin interview haka, wannan all those pranks ɗin nan ne. Wani ya zo ya same shi ya ce yana zargin matarsa, matarsa ce fa ta aure, suna zaune da ita amma tana bin wasu mazan. Har ƙarshe ma shi wanda yake prank ɗin ya kira ta a waya, take a gurin har ta amince mar, tana gaya mai cewa kada yake kiranta da kowane lokaci, yake bata yake ya bari shi da ita ta kira shi da kanta. So irin waɗannan, a matsayin ka na ɗa namiji, kai focusing kawai ka gina rayuwarka, ka gina kanka. Wanda Allah Ubangiji ya haɗa ka da ita, ka karɓa ka gode mar. So amma ka daina zama kana zama lusari akan mace. Wannan shine, Allah Ubangiji ya sa mu gane.